Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A ɓangaren Uwair kuwa, yana ɗaure da tawel ya nufo ta da sauri yana kiran sunanta. Dafe kansa ya yi lokacin da ya ji ta sanya wa ƙofar mukulli. Kafin kuma ya nufi ƙofa yana jijjiga ta. Raihana da ta biyo bayansa ta kama hannunsa zuwa cikin ɗakin. Ya yi saurin zira jallabiya duka ƙoƙarinsa na ganin ya cimma Rubina a hanya kafin ta kai gida ya samu su sasanta. Yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin Raihana ta riƙo shi tana faɗin, "Soja na, wai me yake faruwa ne? Me kuke faɗi ne kai da Rubina? Ban gane ba. Sannan jallabiya fa kawai ka saka, ka tsaya ka gyara jikinka dan Allah." Ta juya ta kawo masa kayansa ya saka. Yana ji tana masa magana yayi saurin kiran mai gadi a waya ya zo ya buɗe su, ya fita da sauri ya tashi motar. Duk irin gudun da yake yi bai cimma Rubina ba, zuciyarsa wani irin suya take yi. Maganganun Rubina na masa amsa kowa a kansa. "Gaya mun, ka gaya mun ta yaya aure ya halatta a gare mu, ka gaya mun ta inda yaya zai iya auren ƙanwarsa, to idan ma da auren a tsakaninmu ba na son ka, ban taɓa ƙaunar ka ba." Ya dafe kansa da yake jin yana sara masa, bai yi mamakin ganin motar Raihana a ƙofar gidan ba. Ya danna horn, mai gadi ya buɗe masa ƙofar ya shiga. Ko gaisawar da ma'aikatan gidan ke masa bai tsaya amsawa ba, ya wuce ɓangaren Ummi hankali a tashe. Idansa akan Rubina suka sauka da take durƙushe akan tiles tana kuka sosai, yayin da Ummi da Hajiya Umma ke tsaye kamar zakaru suna shirin baiwa hammata iska. "Rubina, tsaya ki saurare ni dan Allah, ki daina kukan nan, kina ji ko? Dama Uwair ya ishe ka haka, ka san inda dare yayi maka tun ban saba maka ba. Burin ku ya cika. Rubina ta san ko ita wace ce, ba shine fatan ku ba kai da mahaifiyarka, to sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Ranar tonon asiri dai ta zo, yau sai ku san me za ku gaya mata ku ‘yan daɗi taimako ko? Yau za ku ga illar hakan, ya ishe ki Bintu, fitar min daga ɓangare na kafin na ya mutsa ki wallahi. Wa za ki ya mutsa Fatima? Ai ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin kiyashi wallahi. Ke kin san in ba ƙaddarar aure ba da jajiba jajiba na maza ba, ai ni ba sa'ar yinki bace, ina ganin dai a haife zan haifi kamar ki." Ummi ta dake jin zuciyar ta zo mata iya wuya, ta fara naɗe hannun doguwar rigar da ke jikinta, ta nufi Hajiya Umma a fusace. Sai ta je gab da ita ta ɗaga hannu za ta kai mata naushi, ko me ta tuna sai kuma ta yi baya. Ta yo wajen da Rubina take tsugunne tana gurshe ƙyan kuka, ta ce, "Yi min shiru Rubina, ina ce ke musulma ce ko kin yi imani da Allah da ranar lahira, kuma kin yi imani da kaddara mai kyau ko akasinta, to wannan kukan na menene kuma? Ba kuka ya kamata ki yi ba Rubina, addu'a." Ta sa hannu ta kamo Rubina tana miƙar da ita tsaye, suka nufi bedroom ɗin Ummi. Muna shiga na faɗa jikin Ummi na ci gaba da kukana. A zuciyata ina tunanin inda zan ga iyayena, ta ina zan fara neman su. Ummi na ɗan buga bayana a hankali alamar lallashi har na samu bacci yayi gaba da ni. Ummi ta gyara mata kwanciya ta fito daga ɗakin. Wayan ta ga falon babu Hajiya Umma babu Uwayar, ta buga uban tsaki ta shiga kicin. Uwayar yana ganin shigar su Ummi ɗaki ya juya ya fita daga ɗakin ya koma motarsa ya bar gidan. Gidansa ya koma ya shiga ɗaki ya kwanta. Nan take ji zazzaɓi na neman rufe shi, shi dama haka yake, daga ransa ya ɓaci sai ya ji zazzaɓi. Raihana ta biyo shi ɗakin, ganin yana rawar sanyi ya sa ta kashe esin ɗakin ta zauna kusa da shi ta yi tagumi tana kallonsa. Ta ce, "Mai soja, ka ƙi ka ce min komai, gaba ɗaya na shiga damuwa. Menene ya haɗa ka da Rubina ne? Ka bi ta kuma na ga ka dawo cikin damuwa. Na kira lambar ta ta ƙi ta ɗauka. Kai kuma ka kasa ce min komai, gaba ɗaya kun sa min damuwa, kaina har ya fara sarawa, ko abinci baka ci ba, abincin da muka ɓata lokaci ni da Rubina wajen sarrafa shi, ba zan iya ci ba Raiha, sanyi nake ji, ƙara min blanket dan Allah, dan Allah ka tashi to ka ci ko meat pie ne ko samosa, sai na haɗa maka da lemu. Na san fa idan zaka zo Kano baka tsayawa ka ci wani abin kirki. Raiha, dan Allah ki ƙyale ni, na ce ba zan iya cin komai ba." Tsaki Raiha ta yi, ta taɓe baki ta fice daga ɗakin. Sallar magariba ce ta tayar da shi ya je yayi sallah. Wani irin ƙugin yunwa cikinsa ke masa. Rabansa da abinci tun safe da yayi breakfast ya fita office bai sake cin komai ba, ya bari sai ya zo gida. Ashe masifar da zai zo ya tarar kenan. Da ƙyar ya samu ya ci abincin kaɗan ya koma masallaci jin ana kiran sallar isha'i. Ya dawo daga masallacin ya ga kiran Baffa, sai da zuciyarsa ta yi wani irin bugawa sanda ya ji muryar Baffa na faɗin, "Maza maza ka zo yanzu, ina son ganin ka." Jiki a sanyaye ya fita zuwa kiran Baffa. Ko da ya je ya shiga ɗakin da sallama, kafin ya miƙe yana aika masa wani kallo. Bai yi aune ba ya ji saukar zazzafan mari a fuskarsa. Marin da ya sa sai da ya sunkuyar da kansa ƙasa ya dafe kuncinsa. Shi kan ba zai iya tuna rana ta ƙarshe da Baffa ya dake shi ba. Kai zai ma iya rantsuwa da Allah Baffa bai taɓa dukansa ba. "Ashe baka da hankali Uwar, me yasa ka yi min haka?
Me yasa ka tone min wannan daɗaɗɗen sirrin? Haba Uwar, saboda me? Saboda cikar burinka, ni kuma zaka tarwatsa nawa? Idan ka yi wasa yanzun nan zan maka tsakani da ita na har abada. Ka yi haƙuri Baffa. Na rantse da Allah ba da nufi na haka ta faru ba. Tsautsayi ne. Diary na ta buɗe, a nan ta ga sirri na. Allah ya huci zuciyarka Baffa. Baffa ya zauna gefen kujera. Ummi ta fito daga kicin, hannunta riƙe da lemu da cup. Ta tsiyaye lemu a cup ta miƙa wa Baffa. Ya karɓa ya bismillah ya sha. Daidai sannan na shigo falon. Ina shiga falon Baffa, kallo ɗaya na yi wa Uwar na ɗauke kaina, sai dai a ƙasan zuciyata ban ji daɗi ba da na gan shi wata irin rama, kamar wanda ya shekara guda yana jinya. Ko babu komai Uwar ya nuna min gata wanda ko ciki ɗaya muka fito ba lallai ba. Na ƙarasa gaban Ummi na zauna a kan kafet. Baffa idanunsa na kaina, ya zauna ya dafe kansa har sannan kallo na yake yi. Ya ce, "Rubina, ki yi haƙuri kin ji, ki ɗauki ƙaddara. Na yi iyakar iyawata ganin na binciko miki asalin iyayenki tun wancan lokacin, amma abin ya ci tura. Wato wata rana wani lokaci da Allah ya wa mahaifiyata rasuwa, mun je Adamawa muka shafe makonni 2 a can muna amsar gaisuwa. Wata rana mun ɗauko hanyar dawowa Kano ni da Fatima da Bintu da Hajiya Zainab. Mu mu kaɗai ne muka rage a can. Sauran iyalaina da Ummu duka sun taho gida bayan kwanaki 7. Ba mu daɗe da baro garin Adamawa ba, cikin wani jeji na ji fitsari ya kama ni. Na yi wa direba magana ya tsaya, na gangara cikin dajin kaɗan inda babu wanda zai hango ni. Na tsugunna kenan na fara jiyo kuka kamar na jariri. Da farko na tsorata, musamman da na gama uzurina na fara lalubar inda kukan ke fitowa amma na rasa. Na gama 'yan dube-dube na na rasa, sai na yi zaton ko aljanu ke son wasa da hankalina. Jin shiru ban dawo ba na 'yan mintuna ya sa Fatima ta biyo bayana. Fatima mace ce mai haƙuri, kawaici da kirki, kusan duka mata na guda huɗu babu wanda ya kai Fatima haƙuri. Hango ni da ta yi ina 'yan dube-dube ta ƙaraso tana faɗin, "Baffa, mun je ka shiru ne na ce bari na biyo ka." Ya ce, "Fatima, baki ji kuka ba, ko ni kaɗai nake jin kukan jariri?" Fatima ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci, daidai sanda kukan ya kuma tsananta da sauri na ga Fatima ta nufi wata 'yar bishiyar kargo. Ta fara bincika ganyen, hannu ta kai ta ɗago kyakkyawar jaririyar da a kallo ɗaya za ka tabbatar wa da kanka cewa ba 'yar ƙasar nan ba ce. Tana sanye cikin kayan sanyi milik, an naɗe ta cikin bargo. Hannunta ƙaramin na sanye cikin wani ƙaramin zoben gold. Ni da Ummi muka zuba wa yarinyar idanu babu ko ƙiftawa. Yanda take tsotson hannunta tana ɗan limshe idanu kafin ta kuma tsanyara kuka irin na jarirai. Na ce, "Ummi, anya kuwa wannan ba jaririyar aljanu ba ce?" Ummi ta yi dariya tare da rungume yarinyar a ƙirjinta. "Baffa, na samu bebi. Ai wannan ko jaririyar aljanu ce sai dai su bar min." Lokaci ɗaya na ji ta shiga raina. Ka san ni da son 'ya'ya musamman mata. Na so a ce 'ya'yana mata ne suka fi yawa, sai gashi biyu ne kawai matan. Mu tafi Baffa, na ji daɗi na samu bebi sama taka. Ummi ta faɗa tana saɓa yarinyar a kafaɗarta tana ɗan buga bayan bebin a hankali. A'a Fatima, wannan ganganci ne, mu tafi zuwa ofis ɗin 'yan sanda kawai mafi kusa. Baffa, idan aka sami iyayenta suna neman ta, wallahi zan basu, ta shiga raina da yawa, ba zan iya barinta ba. Ummi ta faɗa a raunane. Ba dan taso ba, haka muka je division ɗin da muka fara tararwa a gabanmu, muka sanar musu komai inda muka ga yarinyar. Suka yi bincikensu da suka saba kafin muka dawo ofis inda aka yi rubutu na bada cikakken adireshi na da inda nake tare da basu lambar wayata ko da za su ji wani na cigiyar jaririyar 'yarsa. Nan muka dawo mota muka ci gaba da tafiya. Tunda muka dawo mota da bebin nan, Hajiya Umma ke ta faɗan sai mun janyo musu masifa a gida. Daga ganin jaririya ba mu san meye dalilin da yasa aka kawo ta nan aka ajiye ta ba. Kila ma 'yar zina ce, shegiya ce, an haife ta babu uba, shi yasa aka zo nan aka ajiye ta. Bayan na dawo gida sai na ga a matsayin Hajiya Umma na babba a cikin matana, ita ya fi cancanta da ta riƙe bebin zuwa lokacin da za a ga iyayenta mu miƙa su gare ta. Amma Fafar ta rufe idanu akan ba za ta raini 'yar zina ba ko na kwana ɗaya ne. Fatima ta karɓi bebi ta fara bata madara. Bayan mun ziyarci asibiti, likitoci suka ga yarinyar suka ba mu shawarwarin yadda Fatima za ta kula da ita. Tun ina bibiyar 'yan sandan nan har na watsar da su na daina. Saboda babu wani labari, Fatima ta ci gaba da kulawa da bebin da take girma tana ƙara kyawu. Na yi wa bebin huɗuba da sunan Asma'u, sunan mahaifiyar Fatima, kamar yadda ta buƙata. Na yanka raguna guda biyu kamar yadda nake wa duka 'ya'yan da na haifa. Na tara manyan 'ya'yana da ma'aikatan gidan nan da matana na sanar da su. Daga ranar na sanya Asma'u a cikin jerin 'ya'yana. Na yi musu gargaɗi mai zafi akan duk wanda ya sake ya taɓa furtawa Asma'u cewar ita ɗin ba 'ya bace ko ya faɗa ma wani sai na saɓa masa. Kuma alhamdulillah an bani haɗin kai. Duk da na sha fama da Bintu da ta so bijirewa umarnina.
Saboda hassada da kishin Fatima da take, wanda ya shafi yarinyar, da ganin da take yi kamar na fifita Rubina a cikin 'ya'yana. A tunaninta komai ni nake yi mata, bata san Fatiman ce ke yin wani abin ba. Fatima ta yi ƙoƙari sosai wajen kulawa da ke, idan ba wanda ya sani ba, babu mai cewa ba ita ce ta kawo ki duniya ba. Ta ɗauki son duniya ta ɗora miki. Kulawa ta musamman take baki. Cikin danginta da nawa ba kowa ba ne ya san yadda muka same ki. Rubina, wannan shine asalin yadda aka yi muka same ki ni da Fatima. Tunda Baffa ya fara magana nake kuka, ashe Hajiya na da gaskiya, ashe ni ɗin ba kowa bace a gidan nan face 'yar tsintuwa. Me yasa aka kasa sanar da ni tun farko? Sai da na saba da 'yan gidan da nake wa kallon jini na, to ina iyayena suke, me na yi musu, wanne laifi na aikata musu babba haka da yasa har suka jefar da ni a jeji? Wayyo Allah, Allah ka dube ni, ka bayyana min iyayena, ina zan gan ku, ta ina zan fara neman. Ganin kukan da nake yi yasa Ummi ta sako daga kan kujera, ta zauna akan kafet ɗin tana lallashi na. Uwayar idanunsa tar a kaina, idanun da suka canja launi suka yi wani irin jajir, jijiyoyin kansa suka tashi suka yi ruɗu-ruɗu. Baffa, Ummi, na gode a bisa gatan da kuka nuna min. Hakika ku ɗin ban san wani irin mutane ba ne masu karamci irin haka. Ku bani dama na shiga duniya na lalubo iyayena don Allah. Babu inda zaki je, Rubina. Idan kina da rabo wata rana zaki gansu, idan babu kuma ko ina zaki je ba zaki taɓa ganin su ba har abada. Zan ci gaba da amsa sunan uwa a gare ki, Rubina. Ina jin ki tamkar jini na, ganin ki nake yi kamar wacce na tsugunna na haifa. A zuciyata ba ki da maraba da su Warisha. Rubina, don Allah ki zauna tare da ni, idan kika yi nesa da ni zuciyata za ta yi rauni. Raunin da zai sa na iya rasa raina. Na rungume Ummi tare da fashewa da matsanancin kukan tausayin kaina da irin ƙaunar da Ummi take min. Ummi, zan rayu da ke har ƙarshen rayuwata. Zan zama mai yi miki biyayya har ƙarshen numfashina. Fatana da burina Allah ya sa na fara mutuwa kafin ke. Ummi, ina zan saka raina sanda na waye gari babu ke a raye? Na kuma riƙunƙume ta tamkar wacce ake shirin ƙwace min ita. Sallamar barista ne ya sa na yi shiru na lafiya a jikin Ummi. Ya samu waje ya zauna yana fito da wasu takardu da wata jaka da ya zo da ita. Baffa ya kalli Uwar ya ce ya kira masa Hajiya Umma. Ya ɗauki waya ya kira Hajiya Zainab da Ummu. Hajiya ita ce ƙarshen shigowa tana ta haɗe rai. Ta zauna can kujerar farkon shigowa falon tana aikawa mutane kallon banza. Ku yi haƙuri na taso ku da ranar nan ko? Ina so ku shaida ne tun wajen shekaru 4 da suka wuce na yi magana da lauyoyina. Na sa hannu na bar wa Rubina kamfanina da ke Sharaɗa. Ina so yau ku shaida ko da ba na raye kamfanin nata ne. Kula da komai duka yana hannun Uwar tun shekaru 4 da suka wuce na bar masa ragamar komai. Sai dai muna zama duk shekara muna lissafin riba da asarar da aka yi a ciki. Ribar da ake tara su a banki da suka taru da yawa aka sayi babban filin da yanzu haka an fara ginin asibiti har ma yayi nisa. Idan aka kammala zai fara aiki, don haka ku shaida da kamfani da asibiti gaba ɗaya mallakar Rubina ne ba nawa ba. Wani kallo Hajiya Umma ta yi masa, gaba ɗaya matan nasa idan ka cire Ummi babu wanda bai ji haushin abin da Baffa ya yi ba, gani suke kamar bai kyauta musu ba, a ganin su bai yi wa 'ya'yansa adalci ba. Hajiya Zainab ta kasa haƙuri har sai da ta ce, yanzu Baffa kana ganin hakan da kai adalci ne, yaranka nawa da ka ɗauki kamfani guda ka bata, haba, ai wannan ba adalci ba ne. Baffa ya mata wani kallo, kana ya 'yar dariya ya ce, saboda irin ku yasa na yi haka. Dama na sani ko da na mutu babu abin da za ku iya san mata a cikin dukiyata. Har me kamfanin man gyaɗa, ki kwantar da hankalinki, ko yau na mutu za ki samu rabon da ya fi nata. Hajiya Umma da ta zo iya wuya tsaki ta ja ta miƙe ta bar falon. Baffa ya bi ta da murmushi. Ummu da zuciyarta ta ɗan yi sanyi ta kalli Baffa ta ce, ka kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Ita ma tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin. Hajiya Zainab ma ficewa ta yi ranta na mata suya. Barista, shikenan ka ci gaba da ajiye waɗannan takardun a hannunka. Idan wani abin ya taso zan neme ka. Barista ya miƙe ya yi wa Ummi sallama ya tafi. Ummi ta miƙar da ni tsaye ta kama hannuna muka nufi hanyar fita. Har na kai bakin ƙofa na juyo ina kallon wayar da har lokacin idanunsa ke kaina. Jikina ne yayi wani irin sanyi. Na tuna maganganun da na gaya masa ɗazu. Sai yau ne na gano amsar kallon da uwar ke min wanda a baya na ɗauka na ‘yan uwantaka ne. Ashe kallo ne na tsantsar ƙauna. To Majnun, ai sun fita ko? Ka juyo ka bani hankalinka nan. Baffa ya faɗa yana kallon uwar. Uwar ya yi ƙasa da kansa yana murmushi. Zan so wannan haɗin kai da Rubina. Tuntuni na yi ta jiran ranar da za ka zo nan ka buɗi baki ka gaya min kana son Rubina.
Amma zurfin cikinka ya hana. Da a ce Ummi ta amince, da tuni Aliyu ya yi ta biyu da Rubina, kana nan kana fama da dakon so a zuciyarka. Wani irin zullo zuciyar Uwayar ta yi tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Aliyu fa kace, dama yana son ta, to yaushe ma har ya fara son nata? Tabbas Aliyu ya yi kuskure, ya zama dole ya shata masa layi. Shi kaɗai yake magana a zuciyarsa, ya ma kasa cewa komai. Tashi ka tafi gidanka, dare yayi, na baka dama ka nemi soyayyar Rubina, ka lallaɓa ta ta amince. Zuciyata za ta fi kwantawa idan ya kasance kai ko Aliyu ɗaya daga cikin ku ne ya auri Rubina. A baya kafin ka yi aure, na fi mata sha'awar aurenka, amma a yanzu da kai ma ka zama mai mata, ina tunanin jefa ta gidan naka, duk da na ga kamar matar taka ba ta da matsala. Ko ma dai yaya ne, idan bata amince da kai ba, ba zan mata dole ba, dan ba zan mata dolen auren wani a gidan nan ba. Da Amjad zan bata saboda na yaba da nutsuwarsa sosai kuma bai da mata. Ko a gaba idan ya auri zaɓinsa, na san zai kula min da Rubina ta ko bayan raina. Sannan ka sani, shi ma Aliyu zan masa adalci, zan ba shi dama ya je ya nemi soyayyarta. A cikin ku wanda ta zaɓa shine da nasara. A'a Baffa, don Allah ka daina wannan tunanin, kar ka haɗa kowa da Rubina. Rubina tawa ce insha Allah. Zan yi duk mai yiwuwa ganin na shawo kanta. To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma ka fara ganawa da mahaifiyarka, ba zan iya jidalin Bintu ba. Gaban Uwar ne ya faɗi, amma da aka ce faɗuwar gaba asarar namiji, musamman ma shi, sai ya aro jarumta ya ce, "Insha Allah zan yi magana da Hajiya." Yayo Baffa sallama ya fita. Hajiya Umma tana zagaye a falonta, hannunta riƙe da wayarta take faman aikawa da Uwar kira. Daga zatanta idan ya baro ɗakin Baffa zai zo ya yi mata sallama kamar yadda ya saba, amma sai gashi ya wuce kuma tana ta kiransa ya ƙi yin picking. Ya zama dole ta yi masifar saɓa wa Uwair, ita zai munafunta tsawon shekaru 4 yana riƙe da dukiyar maƙiyarta bata sani ba. Lambar Raihana ta kira, Raihar da har ta fara bacci, ringing ɗin wayarta ya sa ta farka firgigit, ɗaga kiran ta yi cikin muryar bacci. "Raihana, ina mijinki? Ina ta kiransa baya ɗaukan kirana." "Hajiya, ai yana gidan nan tun ɗazu kuma bai dawo gida ba, har na gaji da jiransa ma na fara barci, kuma bai tafi da wayarsa ba, a ɗakinsa ya barta." "Raihana, kina ji na da kyau ko? Tuntuni nake nuna miki illar zama da Rubina, kika ƙiji. To gashi nan yanzu zaki gani idan ta shigo gidanki a matsayin kishiyarki bayan ta gama sanin dukkan wani sirrin ki ke da mijinki." Raihana ta miƙe zaune daga kwanciyar take yi tana zaro ido ta ce, "Hajiya, Rubina fa kika ce, ai ƙanwarsa ce ko?" In ji ubanwa, to ko dangi ba mu haɗa da ita a gidan nan ba, tsinto ta fa aka yi. Raihana ta ɗaura hannu a ka za ta rusa ihu, shigowar Uwar ne ya sa ta danne tare da cewa, "Hajiya, ga Uwar ɗin ya dawo." Yana jin ta ambaci Hajiya gabansa ya faɗi. Ya yi saurin yin baya ya komo falon. Raihana ta katse kiran ta fito falo ta tsaya kansa tana girgiza ta ce, "Ashe dama kai da Rubina masoya ne, shine kuka ɓoye min ina zaune da ku gida ɗaya, ƙila ma kuna munafunta ta kuna cin amana ta." Uwar ya yi mata banzan kallo, kana ya ja tsaki ya bar mata falon ya wuce ɗakinsa ya kullo ƙofa. Yana jin tana buga masa ƙofa tana sakin maganganu ya yi mata banza har ta gaji ta daina bugawa. Ya zauna a gefen gado yana aikawa da Rubina kira, ganin ta ki ɗauka ya sa ya mata text. "Na san ba barci kike yi ba, don Allah ki yi picking call ɗina mana please Ruby." Ina ganin kiran Uwar ina sane na ki ɗagawa, to me zan ce masa? Ni a yanzu inda wanda ban so na gani ko na ji muryarsa to Uwar ne. Murmushin takaici na yi sanda na gama karanta saƙonsa, ta yaya zan iya barci daman? Ai tuni barci sun yi ƙaura a idanuna, tuni ka toshe min wannan jin daɗin. Na maida masa reply tare da kashe wayar tawa gaba ɗaya. Na jingina kaina a gefen gado ina zubar da hawaye. Gaba ɗaya rayuwar gidanmu ta yi min ƙunci, babu damar na fito na haɗu da Hajiya Umma sai ta fara yi min ihun ga 'yar tsintuwa. Damuwa ta haɗu ta yi min yawa. Damuwar ta sa na fara ramewa, duk ƙibar nan tawa na sace. Lokacin da Ummi ta lura da ramar da na yi, ta saka ni a gaba sai na gaya mata abin da ke tsotsar da ni daga tsaye haka lokaci guda. Kuka na saka mata ina faɗin, "Ummi, babu damar na fita sai Hajiya Umma ta tasa ni a gaba da dariya wai ga 'yar tsintuwa." Har na fara jin fargaba idan zan fita ko da compound ne, wallahi gaba na faɗuwa yake yi a duk sanda na tuno ta. Ummi ta dafe goshinta na ɗan lokaci kafin ta ɗago tana kallo na ta ce, "Rubina, me yasa ba za ki ba wa samarin ki dama ɗaya daga ciki ya fito ki yi aure ki huta ba?" "Ummi, gaba ɗaya yanzu fa babu kowa. Babu wanda yake cewa yana so na, ina baƙon masoyin? Ki ba shi dama ya bayyana a gare ki mana, idan mun yaba da shi, ki ba shi dama ya fito kin ji?" Na yi shiru ina kallon Ummi kafin kuma na yi murmushi na ce, "Ummi, aure yanzu ba shi ne mafita a gare ni ba, wa zai auri mara asali? Asali na ɗaya daga cikin abin da aka ce a so mace sabida shi, ni na rasa shi Ummi, idan na auri mutum ban sanar da shi wace ce ni ba, Ai ban masa adalci ba. Faɗar kuma zai sa da yawa su guje ni. Ummi, ni na fi son a sama min aiki, zaman gidan nan zai ragu a gare ni. Ummi ta yi shirin ɗan lokaci kafin ta sauke numfashi ta ce, "To zan yi magana da baffanku, in ya so zan karɓi takardunki, zan samo miki offer." Kaina na girgiza alamar to. Na koma ɗakina inda yanzu ya zame min wajen zaman tunanin mafita wa rayuwata. Mako guda tsakani na samu aiki a wani babban asibitin tarayya da ke nan garin Kano. Na fara aiki na hankali kwance, ba ƙaramin daɗin aikin nake ji ba, aikin da ke kawo min albashi mai tsoka. Yini guda nake a hospital sati guda, wani satin na juya night duty. Wani sabon salo da na ga Yaya Aliyu ya tsiro da shi shine zuwa duk safiya yana kai ni wajen aiki. Daga farko ban ankara da me yake nufi ba, sai wata safiya na fito zan tafi aiki, ina tsaye a bakin titin unguwarmu ina jiran Napep. Haka nan ban son hawa mota na, gaba ɗaya komai ne ya fita a kaina. Na ƙyale ƙyale-ƙyalen rayuwar nan, tunda na san ko ni wace ce na ja baya da komai, ina addu'ar samun mijin aure. Sai ya zamo mazan ma kamar wanda na yi musu wani laifi. A baya alƙawari ne idan na fita sai na dawo da saurayin da ya biyo ni wai yana so na, amma yanzu gaba ɗaya babu wannan. Bakon masoyin ma ya daina tura min messages, na yi kewar saƙonninsa sosai, ban san na kamu da son mutumin da ban san wane ne shi ba. Sai da na daina ganin saƙonninsa, idan na tura masa nawa babu reply, haka nan zan ƙaraci jira har na gaji. Ina nan tsaye a bakin titi ina tunani, mota ta yi parking a gabana, na yi murmushi tare da saurin buɗe motar na shiga, saboda na san Aliyu duk safiya a nan muke haɗuwa, a zato na hanya ke biyo da shi. Yaya Aliyu, ina kwana? Yau ma mun kuma haɗuwa ko? Ya zuba min idanu masu yi min shige da na Yaya Uwayar, wanda a yanzu na yanke dukkanin alakar mu, lambar sama na saka ta a blacklist saboda yanda yake takura min da kira. A farko na yi ƙoƙari bana ɗagawa, amma daga baya sai na kasa jurewa nake ɗaga kiran. Nasa kalaman da ya fara gaya min yasa na ji kaina ba zai iya ɗauka ba. Ta ina kuwa zai ɗauka? Ta yaya zan iya aurensa? Na aure shi na ce na auri me? Yayana? Haba, har abada ba zan iya auren jinin baffa ba. Gani nake yi hakan tamkar tonawa kai asiri ne. Duniya za ta san ko ni wace ce. Tabbas zuciyata na son Uwayar, ko ban faɗa ba na sani mutumin da muka shaƙu ne da shi a matsayin yaya da ƙanwa. Ina gajiya kyakkyawa ta? Na yi saurin kallon ɓangaren da yake don na ƙara tabbatarwa, wai da gaske wannan maganar daga bakin Yaya Aliyu ta fito? Ya ce, "Ki bani lokaci Rubina, ina da tarin maganganu a gare ki, waɗanda suka daɗe zaune a ƙirjina." Na kuma kai idanuna gare shi, ya kuwa sake kashe min su. "Rubina, ina son ki, so kuma na aure. Na riga da na san zuwa yanzu kin san matsayinki. Kin sani aure ba haramun ba ne a gare mu." Na dafe kunnuwana da sauri da duka hannayena. Na zuba masa idanu kafin ƙwalla ta fara sintiri a fuskata. Kai ma ta nan zaka ɓullo? Me yasa sai ni? Yaya Aliyu, me yasa kuke min haka? Idan ku kuna ganin aure ya halatta tsakanina da ku, to ni na haramta wa kaina auren ku. Me yasa? Me yasa dole sai ni? Idan aure kuke son ƙarawa, ku je ku nemi wata mana. Au, muna da yawa ne masu son naki, kenan ma wani har ya riga ni ko? Waye shi? Ki gaya min wane ne? Ya faɗa a tsawace har da buga stiyarin motar. Ko da yake ba sai kin faɗa ba, na sani wannan yaron ne Uwayar, dama na ga take-takensa, zan yi maganinsa. Ni dai ka bari Yaya Aliyu, ni duka cikin ku babu wanda nake so, kuma ku bari kar ku sake yi min zancen so ko makamancin haka. Zan kai ƙarar ku wajen Baffa. Yayi ‘yar dariya yana kallo na ya ce, "Zan yi farin ciki idan da kanki kika kai kanki wajen Baffa akan wannan maganar. Ni dai Baffa da bakinsa ya bani dama akan na bayyana miki sanda nake miki. Idan mun daidaita sai a yi batun auren mu. Kar ki damu da matata, kin sani Hanna ba ta da damuwa kwata-kwata. To ni kuma na ce bana son ka, ko ana so dole ne, bana son ka, bana son ka." Yayi murmushi ya ce, "Zan baki lokaci ki yi tunani. Na san Ummi ma za ta yi alfahari da wannan haɗin." Ni dai ban kuma tanka masa ba har ya aje ni a cikin hospital ɗinmu. Ranar da damuwa na yi ne har abokan aiki na sai da suka gane. Suka tambaye ni me ke damuna, na ce musu ban da lafiya ne. Haka dai na ƙaraci ne na har lokacin tashi yayi na koma gida. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.